أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, Mustapha Said Ibrahim ne zai jagoranci shirin. A cikin zauren namu muna tare da Sheikh Haruna Abdulsalam, wanda shi ne ke mana bayani a cikin wannan shirin na Magada Annabawa. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda aka saba, masu kallon mu, za mu tafi hutu takaitacce. Idan mun dawo za mu shiga cikin shirin kai tsaye, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurare zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga takaitaccen hutu. Idan ba a manta ba, shi wannan shirin na Magada Annabawa shiri ne da yake warware mana shubuhohi kuma aƙidun Shi'a. Har yanzu muna cikin littattafai na Ahlus Sunna, inda muke jin bayanai daga wajen malam cewar hadisin Isna Ashara Khalifan, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke jin bayanai daga cikin littattafan su 'yan uwanmu na makaranta ta Ahlus Sunna. Kuma mun gaggaro ra'ayin malamai, inda muke jin Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa na Fathul Bari. A nan muka yada zango satin da ya gabata. Yanzu za mu koma ga malam domin mu ɗora a inda aka tsaya. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
Na'am.
Na'am, Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani ne game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda muke ƙoƙarin ba da ansa game da shubha ko ishkal wadda aka bijiro da ita daga makarantu wanda suka saba makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, inda suke cewa imamanci baya da asali a cikin sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Wasallam.
Watan kenan suna son su ce babu wani nassi wanda ya magana kan cewa ga yanda imamanci ko khalifanci zai kasance. Saboda haka kenan akan wannan asasin abin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam ta ɗoro akan shi kenan bai inganta ba da wannan shubhan nasu. To mun tabbatar da cewa wannan shubha din ba ta samun shiga kuma ba ta tabbata ba. Da'awa ne ba tare da wani dalili ba, inda muka tabbatar da cewa ita imamanci da kuma khilafanci bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi akwai nassosi sosan gaske a cikin sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam wanda suka yi ishara akan haka kuma suka yi nuni akan haka ba tare da wani abin nan ba, ƙura ba ko kuma duhu a cikin al'amarin. Wani abu ne wanda yake fili. Sai dai idan mutum yana son ya ci gaba da jayayya misali, yana iya ya zamanto ya rufe idon shi game da waɗannan nasosin, ya kan bai gansu ba, ya zamanto yana ja in ja.
Ma'ana yana ja in ja da ra'ayinsa saboda bai ga wannan abin yayi daidai da ra'ayinsa ba, manufarsa, abin da yake so ya ɗora akai.
Kuma galiban matsalolin da ake samu suna tasowa ne daga nan. Sai ga misali kai kana magana cewa wannan mas'alan da ake magana a kanta akwai nassi a kanta, akwai ayan Alkur'ani, akwai sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Amma misali wani zai zo maka istidlali da wani abu wanda ya afku a cikin tarihi, sai to ina maganan kaza, to ai kuma ai kaza ya afku misali. Ba wannan magana ake ba, ana maganan nasi ne. Misali sha'anin imamanci, sha'anin khilafanci na manzo sallallahu alaihi wa sallam a bayansa, shan haƙƙin wane ne, sannan kuma da wani dalili yake tabbata, akwai nasi ko babu nasi? Tunda dun dai addinin gaba ɗaya ɗora akan wannan asasin ne.
Gaskiya ne.
Umarni na Allah subhanahu wa ta'ala kuma umarni ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi, kuma hanin su ne gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eh.
Kenan akan wannan asasin dole zai kasance duk wani abin da mutum zai yi da'awa a kan shi ko duk wani abin da mutum zai aƙidantu da kanshi, dole yana buƙatar ya zamanto yana ɗora akan waɗannan dalilan guda biyu, kuma Alkur'ani ko kuma sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm.
Saboda haka akan wannan asasin in ka zo kana magana kan imamanci da khalifanci, asasan su me yasa suke buƙatan ba da dalili akan wannan?
Na'am.
Saboda suna ganin cewa kenan in dai ta tabbata babu dalili akan wannan, kenan shi kenan abin da aka ɗora a kai ya bi ruwa, kuma ya kasance kenan bai da wani tushe.
Mm. Na'am. Kuma duk da dalilan da suke a tabbace ga sunan a littattafai da ruwayoyi ga sunan, amma kuma sai su rufe idonsu.
Na'am. Na'am. Sai su riƙe da su, ba su son ma magana kan wannan asas, ba su son sana magana kan wannan.
Mm. Ba sa son maganan ma akai. Mm. Sosai.
Kuma suna kauce ma asalin inda bahasin yake gudana, wanda misali ba ra'ayi ba ne, ba son rai ba ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Ana bin umarni na Allah subhanahu wa ta'ala, umarni na manzo.
Sallallahu. Mm.
Misali, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce game da khalifofi?
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wani abu ne wanda yake duk wani ma'abocin hankali yana tambayan kanshi, ya za a ce misali irin wannan al'amari mai muhimmanci a ce kwata-kwata manzo bai magana a kan shi ba?
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan kuma in manzo ɗin bai magana a kan shi ba kamar da suke da'awa, kuma a kasa samun wanda zai tambaya kan wannan al'amarin, kuma ya zamanto an ya samu ansa game da wannan al'amarin.
Mm. Gaskiya dai kam. Mm. Na'am.
To kaga kenan duk dai yana nuna kamar akwai abubuwan da ake nan ana ƙoƙarin a shaha ma abin nan, ya zamanto an rufe su.
Ma'ana rufe abin ake so a yi, ba a so a ji labarinsa kwata-kwata.
Eh, shi kenan ya zamanto abin bai ma hita ba kwata-kwata.
Eh.
Sannan balantana a zo a ce ma a nemi dalili a kansu ko a yi bincike, ba su son irin wannan.
Mm. Na'am. Eh. Sosai. Mm.
To ya tabbata kan cewa lallai imamanci yana da asali a cikin sunna, kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam ta yi bayani sosai kuma ta fayyace wannan bayani game da abin da ya shahi imamanci da khalifanci.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To kuma za mu iya ganin kenan kamar yadda muka yi ishara game da wannan hadisan, misali aƙidan Shi'a Imamiyya Isna Ashariya ya ɗoru akan cewa su suna da itikadi ne da limamai guda 12, wanda suna itikadin waɗannan su ne limamai na shari'a daga cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya umarni da cewa a yi riƙo da su a bayan shi, kuma ya zamanto an shiryu ta hanyar shiryansu.
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am. Na'am.
To za ga cewa wannan itikadi ba itikadi ba ne wanda aka gina haka nan kamar yadda wasu ke ƙoƙarin zamanto sun gwada ma duniya kan cewa wani aƙida ne wanda aka ƙirƙira, baya da wani tushe, ba wani dalili wanda ya ɗoru a kai.
Na'am. Na'am. Ba shi da wani asali, alhalin ma su imamai ma ba su san da hakan ba.
Eh, na'am, ko kuma asasan su kan kansu a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam ba wannan ba ne ra'ayinsu, ba wannan tunaninsu ba.
Mm. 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 Ma'ana ra'ayin su Shi'a daban, su ma ra'ayin su Ahlul Bait daban.
Na'am, kawai na'am. Eh, na'am, ko wasu ne misali suka zo suka ƙirƙire wannan ga sunansu.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka ba su kan kansu ba itikadin su ba ne. To kaga duk wannan zaga cewa al'amari ne misali na mutum yana neman ya guje ma haƙiƙa.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda idan mun bincika duk riwayoyin da suka yi magana kan Ahlul Bait alaihimus salam umuman da ayoyin Alkur'ani suka yi magana a kansu, ya suke son a yi da su, menene ma'anansu?
Alaihi salam. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Duk waɗannan ayoyin da suka yi umarni kan a yi tamassuki da Ahlul Bait da asosu da wannan hadisai wanda suka yi bayani kan wannan, duk ya suka fahimce su ne?
Na'am. Mm.
In har misali wani abu ne wanda yake baya da haƙiƙa wasu mutane suka ƙirƙire shi.
Mm.
Sannan banda wannan, su misali wani misali ne suka ba al'umman musulmi game da tamassukinsu da Ahlul Bait alaihi wassalam?
Gaskiya ne.
Kamar ta ina ake gane cewa sun yi tamassuki da Ahlul Bait?
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Asasan da yawansu ba san su wane ne Ahlul Bait ba.
Gaskiya ne.
Balantana su san menene manhajansu na fahimtar addini da kuma bayanin addini, menene tunaninsu game da abin da ya shahi addini, menene aƙidunsu, menene hukunce-hukuncensu, da yawa ba san wannan ba.
Mm. Na'am. Mm.
Asasan menene tarihin su kan kansu Ahlul Bait alaihi wassalam, za ka samu cewa kaɗan ne ake bayani, musamman janibin abin da ya shahi mazlumiyansu.
Gaskiya ne.
Ba su son a yi bayani saboda suna ganin cewa
Waɗanda suka aikata wannan abun to.
na'am, an riga an ce masu girma ne, an riga an ce masu daraja ne, kuma.
Na'am. Mm.
Kuma an gwada su a idon duniya kan cewa su ne magadan wannan addinin, kuma su ne ya kamata ya zamanto an koma ma wurin fahimtar wannan addini din. In aka zo aka bincika wannan al'amarin, za a ga cewa lallai wannan kenan zai juya al'amura, zamanto kuma ya canza.
Na'am. Shi yasa sai su ɓoye mazlumiyarsu. Sai su bayyana abubuwan da kuma ba haka ba.
Ga misali ko kadiyan mazlumiyan Imam Hussein alayhi salam, kadiyar Ashura. Da yawa daga cikin malamai sai zamanto abin da suka istifada daban, abin da yake waƙiya daban. Kuma in abin misali ka tambaye su me yasa ne misali ba ku bayanin wannan mazlumiya din, za ga cewa to suna gudun cewa tana iya wa ka tasirantu. Kuma in ka tasirantu kana iya ka zama dan Shi'a. Akan wannan asasin, saboda haka ba za a gaya ba, wanda a ruhe abin kawai shikenan.
Subhanallah.
To amma kowane lokaci ana samun makaranta, ana samun ma'abuta bincike, ana buƙata, ana samun ma'abuta tahqiqi na littafan addinin Musulunci, kuma suna ganin abubuwa da yawa, kuma suna bayyana ma al'umma.
Gaskiya ne.
Kuma wanda yake shi ma ahalin wannan ne, lokacin da an yi bayani, an ba da littafi, an ba da juz'i da shahi, yana iya koma littafin ya gani menene adda kwai kuma wani bayani ne aka yi game da wannan.
Gaskiya ne.
Saboda kenan duk wannan rufa-rufan bai yiwa, musamman a wannan zamani.
Eh, gaskiya ba zai yiwu ba sosai.
Komai yana bayyane. Mutane suna son san hakika, kuma da yawa yanzu sun fara sanin hakika.
Gaskiya ne.
Da yawa sun yi bincike, sun gano abin da aka ruhe musu, menene aka ruhe musu, sun gano haƙa'iq da yawa. Saboda haka ba su iya su ɓoye. To kenan su misali babu wani misali wanda suka gabatar da shi game da bin Ahlul Bait alaihi wassalam. Ya za su suna kawo ishkal kan cewa su mabiya Ahlul Bait alaihi wassalam ba wai sun yi tamassuki da a'imma ba ne, wani abu ne daban. To kaga duk wannan guje ma hakika ne. To muka zo kan sha'anin imamanci da kuma khalifanci, za mu ga cewa misali mu adadin a'imma din da muka ce akan shi cewa 12 ne. Muna da dalili a kai, kuma dalilan ga ba cikin littafan mu kawai, a cikin littafai na su Ahlus Sunna akwai wannan bayanin.
yan uwanmu na Ahlus sunna ba.
Kana tambayan in ka magana cewa halifofi bayan annabi 10 sai ce ina ka ga wannan magana? Sai an koma a cikin Buhari ko a cikin Muslim ko a cikin Tirmizi ko Nisa'i ko Abida da sauransu dai, ga ne wanda muka jera bayanai a cikin su wanda annabi ya bayyana hakikanin a'imma a bayan shi kan cewa su 12 ne.
Gaskiya ne.
Sannan banda adadi da ya bayyana, za ga cewa ya bayyana kuma sifofinsu.
Gaskiya ne.
Misali ya yi ishara kan cewa dukkansu daga cikin Quraish ne.
Quraish.
A wasu ruwayoyi kamar abin da ya zo cikin Yanabi'ul Mawadda na Kunduzi Alhanafi da kuma abin da ya zo cikin Almanaqib na Ibn Shahr Ashub, shi ma sun yi ishara kan cewa kullum min Bani Hashim. Duk da wannan sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun karyata wannan kan cewa saboda kenan wannan hadisin zai ƙara matsa wannan da'ira din. Quraish ɗin ma ba kowa ba sai wanda yake ba Hashimi. Saboda haka ba so ya zamanto wannan ya gamsar da su ba. Ce aka wannan bai inganta ba, amma hakikatan ya inganta, kuma shi kan shi abin nan ma'abocin Yana Bil Mawadda ya yi bayanin wannan hadisin. Saboda haka ya nuna kenan daga Quraish ne, sannan kuma daga Bani Hashim ne. Sannan kuma da ƙara'in wanda suke nuna mana hadisai daban-daban kamar hadisu Sakalain wanda muka ishara a kan shi, yana ƙara nuna mana kenan dole waɗannan hanifofin nan guda 12 dole za a same su ne a cikin Ahlul Bait alaihi wassalam. Ba za a same su ba wajen Ahlul Bait, saboda in aka same su wajen Ahlul Bait zai kasance kenan wannan hadisan ba su zamanto ba suna da ma'ana. Shi yasa dole wanda suke ganin ana iya samun su ba cikin Ahlul Bait ba, suna ganin wasu sai su ɗauka kan cewa abin ya yi karo da waɗannan hadisan. Alhali baya da wani karo. Su dai ne suka kuskure wurin ɗabbaka masadik ɗin wannan a'imma ɗin akan wanda ya dace zamanto an ɗabbaka. Kenan dole waɗannan halifofin guda 12 daga Quraish ne, daga Bani Hashim ne. Sannan kuma dole za su kasance daga Ahlul Baiti ne alaihi wassalam, da dalilin hadisu Sakalain kan cewa kenan tunda hadisu Sakalain ya nuna bayan annabi Idan an yi riko da Alkur'ani da kuma iyalan gidansa, ba za a ɓace ba hal abada. Sannan hadisin Gadir shi ma ya fara bayanin misdaƙin hadisu Sakalain, ya bayyana Imam Ali alayhi salam. To ka yana nuna kenan duk sauran masadiq din daga Ahlul Bait alaihi salam kenan.
Ga hadisu dar ma.
Eh, za su hadisu dar. To duk wannan yana nuna mana hakikatan kan cewa al'amarin makaranta na Ahlul Bait alaihi salam wani al'amari ne wanda yake tahiya bisa kan basira. Wato abu ne wanda ya ɗoro akan yaƙini da kuma ma'arifa. Ba abu ne wani sali wanda wani zai ɗauka cewa an ƙirƙira, don abin da suka ta yi a kan shi suna da dalili, kuma mafi yawan dalilansu ma a cikin littattafai na Ahlus Sunna. Kenan al'amari na dalili, al'amari ne na hujja, ba wani al'amarin ta'assubanci ko kuma riko da abu ba tare da wani dalili ba, dun ba shi ba ne. Al'amari na gaskiya, al'amari na hakika. To kuma shi wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar muka gani kan cewa lallai hankalin mutum na bashi misali lokacin da annabi yake bayanin halifofin shi guda 12 ne. Dole kenan zai zamanto mutum ya tambaye kan shi suwa dawa dawa misali.
Gaskiya ne.
Kuma mutum zai iya aza wannan tambaya kan cewa misali, shin misali bayan manzo ko a lokacin da shi manzo sallallahu alaihi wasallam yake wannan bayani din, shin ya akai ba a samu wanda zai zo ya tambaye shi misali wannan halifofin da kake cewa misali guda 12 da suwa da wane ne? To za ka samu wasu hadisai suna nuna misali wurin bayanin masadiq din su wane ne Ahlul Bait alaihi wassalam. Don da mun ishara kan wannan kan cewa wasu hadisan sun bayyana na farko Imam Ali alaihi salam, na ƙarshe Imam Mahdi ajalla ta'ala farajahu sharif. Sannan wasu hadisan sun bayyana da Imam Ali da Imam Hassan, Imam Hussein da kuma tara daga cikin zuriyar Imam Hussein alaihi salam, na ƙarshen su shine Imam Mahdi. Sannan banda wani akwai hadisan da sun yi bayanin cewa misali su 12 nan sun haɗe sunayensu da wane da wane da wane, tun daga Imam Ali har zuwa Imam Mahdi. Sannan kuma akwai hadisan da suka yi bayanin banda sunaye sun bayyana alƙab ɗinsu ma, laƙubban su wannan a'imma ɗin, wanda ke nuna kenan hadisan suna kammala junansu, kuma hadisan suna ƙara bayyana masadiq ɗin waɗannan a'imma ɗin, kuma suna ƙara haskaka wannan aƙida da kuma wannan manufa cikin sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka wani ya zo ya ce misali ai batun a'imma 12 wani abu ne wanda aka ƙirƙira, bai da asali, to yana magana ne kan iska, saboda ya zai da waɗannan hadisan?
Gaskiya ne.
Kuma ittifakan baka samu daga cikin mazahib na addinin musulunci wata mazhaba wadda ta tai akan wannan in ba mazhaba ta Ahlul Bait alaihi wassalam ba. Shi yasa ma ta fi shahara da mazhaban Imamiyya Ithna Ashariya. Suna itikadi cewa imamai 12 daga cikin Ahlul Bait alaihi wassalam su ne wanda manzo ya umarni da a riko da su. Kuma banda wannan, su wannan hadisan sun bayyana kamar da muka ishara kan cewa su waɗannan limamman kenan a fatarar da aka same su, cikin shi za a ga misali ɗaukaka na addini, ciki za a ga izza na addini, ciki za a ga dawama na addini, ciki za a ga irin abin nan ƙudura da kuma ɗaukaka na addinin musulunci, wanda ke nuna kuma sannan kuma yana dawama har zuwa tashin alkiyama. Sannan kuma irin izza na addinin musulunci duk ya ishara game da wannan, wanda muke ganin kenan lallai ɗaukakan addinin musulunci da kuma izzan shi yana da irtibati da waɗannan bayan Allah limamai guda 12.
Gaskiya ne.
Sannan kuma hadisan sun nuna cewa misali ba zai cutar da su ba don misali wasu sun ƙi taimaka musu ba. Kuma wannan shi kan kanshi ansa ne ga waɗanda suke ƙoƙarin bayyana wani mafhumi daban.
Ma'ana waɗanda suka juya musu baya suka ƙi bin su.
Na'am. Kamar misali akwai wanda suka kan cewa misali ma'anan hadisin shine riko da zamanto sun riƙe ragama na hukuma kuma sun yi jagoranci akan al'umma. Kenan in dai akan wannan asasin ne za a tahi, kenan za a samu cikin wannan limamai guda 12 nan da 'yan Shi'a suke itikadi da su. Kawai wannan bai tabbata ba sai kawai cikin imami Guda biyu kawai, sai zamanin imami guda biyu, Imam Ali da Imam Hassan alaihi salam.
Na'am. Imam Ali da Imam Hassan. Alaihi salam.
Kenan sauran fa kenan ba zai ɗabbaka ba.
Na'am.
Su ne suka ɗauki ma'anar hadisin, kenan dole ya zamanto sai sun riƙe ragaman halifanci da kuma imamanci da jagorancin al'umma.
Na'am. Na'am.
Wanda shi ma muna iya ganin ba haka nan ba ne wannan tunanin nasu, saboda da ƙarinan wannan maganan da annabi ke cewa la yadurruhum man khazalahum, ba za ya cutar da su ba wanda ya tabar da su, watan ko da an ƙibin su.
Na'am. Na'am.
Kamar da ya yi ishara game da Imam Hassan da Imam Hussein, Al-Hassan wal Hussein imaman qama aw qa'ada.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga kenan ba lallai ba ne ya zamanto tabbas za su riƙe ragaman al'amura. Amma dai izan wannan addini da kuma ɗaukakan shi yana da alaƙa da su da kuma samuwansu.
Na'am.
Wannan kuma kaga kenan wani ba zai zo ya ce ba, a to in dai an ce izza kenan me ma'anan shi in dai har ba su riƙe ragama al'amura ba? Za mu ce ba haka ba ne.
Na'am.
Shi addinin Allah subhanahu wa ta'ala yana da alaƙa ne da su mutane akan me suke.
Na'am.
Gwargwadon imaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, da yaƙininka da Allah subhanahu wa ta'ala, da alaƙanka da Allah subhanahu wa ta'ala, da ikhlasinka a cikin bin Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon izzanka, gwargwadon ɗaukakanka.
Na'am. Na'am.
Wannan shine izzan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ishara game da muminai a lokacin da ma misali ba su kafa daula ba, suna raunana, ana zaluntansu, ana takura musu, kan cewa walillahi al-izzat wa li rasulihi wa lil mu'minin.
Na'am. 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 Wali rasuli walil mu'minin.
Ga izza tana nan ga Allah da manzo da muminai. Saboda haka kenan kuma duk wanda ya man kana yuridul izzata jami'a.
Falillahi al'izzatu jami'a.
Kaga kenan abu yana kuma ma iya alaƙanka da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma irtibatinka da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma abin da kake ɗauke da shi na ilimi da shari'a na addinin musulunci, wanda a kowane zamani za a yi amfana da kai.
Na'am. Na'am.
Kuma hakikatan abin da za mu iya ganin kenan, saboda misali da yawa daga cikin waɗanda aka hana su ya zamanto sun yi hukuma, sawa'an cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ne ko cikin wasiyansu, za ga cewa su ne da izza saboda su ne suke da addini.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Na'am, an kashe su, an ƙwace dukiyansu, an musu aika-aika, amma ba a iya raba su da addininsu ba.
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan kuma shine izzansu, shine ɗaukakansu. Kuma da wannan ne shi wannan addini ya dawama.
Na'am.
Da yawa za a iya zamanto kenan da yawa suna ganin misali idan baka iya assasa hukuma ba kenan ka kaskanta.
Na'am.
Idan misali an iya a shahadantar da kai, ka kaskanta. Idan an iya a kama ka a ɗaure ka, ka kaskanta.
Gaskiya ne.
Duk wannan ba shi. Idan an iya a rusa duk abin da ka mallaka, wannan kenan ka kaskanta.
Na'am.
Alhali duk ba haka ba ne.
Su azzalumai ai abin da suke ganin cewar idan suka kama ka ko suka ɗaure ka ko kuma suka kashe ka, to gaba ɗaya sun gama da kai.
Saboda duk wannan wasila ne yawa ne zamanto kenan ka bar abin da kake. Amma in baka bar abin da kake ba, ya nuna kenan kai ne kake da izza, kai ne kake ɗauka.
Sosai.
Saboda haka baya da mukhalafa su a'imma alaihimus salam, da yawa an kashe su, kusan
Gaskiya ne. Na'am. An ɗaure su.
da an kashe su da guba, sannan kuma an kashe su da takobi, sannan kuma an ɗaure su, ba abin da ba dai irin nau'o'i na azaba da kuma cutarwa wanda ba a musu ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Akwai wanda a cikin kurkukun ma suka yi shahada, su Imam Musa Kazim alaihi salam.
Gaskiya ne. Na'am.
To wannan duk muna iya ganin kenan lokaci guda wannan ba shi yake nuhi ba, kuma ba su ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su a matsayin imamai ba.
Gaskiya ne.
Dole inda ana neman shari'a wurinsu ne za a dawo.
Na'am.
Dole ana neman addini wurinsu ne za a dawo. Kuma ba wani wanda ya fi su sanin wannan addini ne. Da iya tarafin da yawa daga cikin malaman tarihi, a'imma alaihimus salam a zamanin su sun fi kowa ilimi, sun fi kowa tsoron Allah, sun fi kowa jarumta, sun fi kowa kyawun ɗabi'u.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Duk wasu sifofi na kamala to sun yi fice a zamanin su, ba wanda ya kai su. To shi yasa kuma dukkan ishkalatikin da ake zuwa da su game da addini da shubuhohin da ake zuwa da su game da wannan addini din, su suke ba da ansa a lokacin da ya gagara kowa.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Wannan yana nuna cewa su hujjojin Allah subhanahu wa ta'ala ne, kuma da su ne shi wannan addinin zai ci gaba har zuwa tashin alkiyama.
Na'am. Na'am.
Kuma da su ne shi wannan addinin zai kasance kenan yana da sulta, yana da jagoranci akan dukkan sauran addinai. Ta yadda misali Su hujjan Allah subhanahu wa ta'ala ne, wani ba zai iya kure su ba.
Na'am. Gaskiya ne.
To kenan duk wannan yana nuna mana lallai ba daruri ba ne dole sai ya zamanto kenan sun riƙe ragama na jagorancin al'umma, sannan zai tabbata cewa su ne wannan hadisin yake ɗabbaƙuwa a kansu.
Na'am.
To haka kenan, wannan yana nuna mana ingancin makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, da kuma yana gadar da natsuwa game da abin da ya shahi itikadi da irin wannan aƙida ɗin ga su wanda suke aƙidantuwa da shi.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
To kuma lokaci guda yana nuna mana kenan su waɗanda suke ƙoƙarin ma ɓata makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, gaskiya makarantunsu ne adda kawai manya-manyan alamomin tambaya akan.
Na'am. Gaskiya ne. Makarantunsu ne da manya-manyan kurakurai sosai.
Eh, na'am, na'am. Tunda misali in muka koma kan bayanin da muke yi kan cewa misali su malaman Ahlus sunna wani irin fahimta ne suka yi game da wannan hadisi na Isna Ashar, me suka fahimta kan wannan hadisi.
Na'am.
Kuma abin gaskiya yana buƙatar ya zamanto mutum ya leƙa ya gani irin bayanan nasu, mutum zai sha mamaki irin yadda za ka ga akwai dabirta cikin al'amarin da kuma ruɗani.
Ma'ana suna ta yawo da hankalin mutane. Eh.
Na'am, ta yanda mutum bai iya samun matsaya wanda take misali bayyananna game da abin da ya shahi wannan hadisi.
Duk dan a lalata tunanin mutum.
Eh, na'am. Ko misali suna ƙoƙarin ganin cewa ta kowane hali sun sa shamaki ko kuma katanga tsakanin al'umma da kuma biya Ahlul Bait alaihimus salam. Amma a ƙarshe duk wanda yake da tambaya ko yake da ishkal ko yake da shubha a ƙwaƙwalwar shi, lokacin da ya zo ya yi tambaya ya samu ansa kuma a yanda yake zato, kuma ansan ya kama hankalin shi kuma ya zauna akan fitran shi, to ba wanda zai isa ya hana shi ya zamanto ya kama hanyar gaskiya.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Kuma abin da ke ta faruwa kenan tsawon zamani, da yawa suna zuwa su yi bincike ko su yi tambaya kuma su samu ansa akan abin da suke tambaya akan shi, kuma wanda zai gamsar da su, kuma akan wannan asasin suke canza makarantunsu kuma suke tahiya akan makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am. Na'am. Na'am.
To mun ga alal misali kaman cikin gabatarwar ku kun ishara game da maganan shi Ibn Hajar al-Asqalani a cikin abin nan littafin shi na abin nan sharhin Buhari kenan Fathul Bari.
Na'am. Na'am. Na'am, akramakallah, ko kafin ku shiga, ana nuna mun lokaci, minti 1 ya rage mana mu je hutu.
Na'am. Lokacin zuwa. Okay.
To za mu je hutu, idan mun dawo sai mu shiga kan karatun sosai.
Okay, to insha Allah. Ba damuwa insha Allah.
Insha Allah.
Ahsantum.
Masu kallon mu, za mu je hutu taƙaitacce, idan mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya. Ku dakace mu a cikin shirin. Masu kallon mu, sannun mu da sake dawowa a cikin wannan shirin Magada Annabawa. Kuma kafin mu tafi cikin shirin, malam yana mana bayani wato akan abin da ya shafi irin yadda za ka yi riƙo da Ahlul Baiti alaihimus salam, inda muka ji bayanai daban-daban daga cikin wajen su malam. Za mu koma ga malam domin mu shiga a cikin bayanan malamai na Ahlus sunna yadda suka yi a cikin Fathul Bari. Akramakallah.
Na'am.
Na'am, bismillah ku.
Kenan kamar yadda muka yi bayani kan cewa akwai bayanai daban-daban na malamai na Ahlus sunna game da abin da ya shahi shi wannan hadisi.
Na'am.
Kuma za mu ga cewa duk yanda suka iya bayanin wannan hadisin, za ka samu cewa ba bayani ba ne misali wanda zai iya gamsar da mutum, musamman wanda yake da masaniya game da abin da ya shahi tarihin shi addinin musulunci.
Na'am.
Kuma za ka samu cewa wasu bayanan da suka gabatar gaskiya bai buƙatan wani dogon wahala wurin fahimta kan cewa lallai bai ba da ma'anan da hadisin yake magana a kai.
Na'am. Na'am.
Inda muka so mu ishara game da maganan da shi Ibn Hajar al-Asqalani ya bijiro da shi game a cikin littafinsa Fathul Bari, inda yake bayani game da su wannan hadisi ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma za mu iya ganin mutanen da ya jero kamar yadda satin da ya gabata mun ɗan ishara a kan shi guda 12, za ga cewa akwai ban mamaki sosan gaske ta yanda misali za ga cewa mutanen da ya jero gaskiya mutanen da cikin tarihi da yawansu misali suna da matsala.
Na'am. Eh. Na'am.
Tarihi ya nuna mana suna da matsala cikin wannan addini ɗin.
Na'am. Sosai.
Sun yi abubuwa da yawa wanda misali ba zai yarda da Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am. Na'am.
Ba zai yarda da manzo sallallahu alaihi wa sallam ba, sannan kuma ba zai yarda da muminai ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
To kuma in haka ne kenan, ta ya zai kasance kenan ya inganta ya zamanto kenan sun yi jagoranci akan wannan addini da sunan misali khalifofi ko da sunan amirai ko da sunan khalifofi ko da sunan a'imma?
Na'am. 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 Na'am.
Kaga kenan wannan yana ba mutum mamaki sosan gaske idan ka samu mutum da yake ɗauke da irin wannan tunanin ya aka yi misali. Kuma misali wani lokaci abin in ya bijiro daga wanda yake malami ne kuma har ya yi rubuce-rubuce, to gaskiya abin zai ƙara ba mutum mamaki sosan gaske.
Eh. Gaskiya ne.
Wani lokacin a ce misali abu magana ya hito bakin wani misali wanda shi baya cikin wannan fage ɗin, ce ba abin mamaki ba ne saboda shi ba fagen shi ba ne dama.
Na'am. To amma malami a ce malami ya fito da irin waɗannan abubuwan wanda hankali ma a hankalce malam mutum ya tsaya ya duba al'amarin ya gani sosai ya yi daidai da hankali abubuwan da zai faɗa?
To amma a ce malami na addini ya yi rubuce-rubuce, eh, amma na'am. An gani. To kaga misali cikin waɗanda ya zano bayan ya kawo Abubakar da farko, Umar bin Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib alaihim assalam, Al-Hassan bin Ali alaihim assalam.
Kai. Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan ya zo da Muawiya, Yazid, Abdulmalik bin Zubair, Abdulmalik bin Marwan, Al-Walid bin Abdulmalik, Suleiman bin Abdulmalik da kuma Umar bin Abdulaziz.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Wannan kaga kenan su ne ya jero, kuma galibansu kusan sun tai akan wannan uslubin.
Na'am.
Kamar sun yi ƙoƙarin su mai da ya zamanto waƙi ɗin abin da ya faru a cikin tarihi shine kuma zai gaskata misali aƙidun addinin musulunci, ko kuma shine zai fassara nassosi na addinin musulunci.
Na'am.
Alhali ya kamata ya zamanto kenan sun tun farko sun fara bayanin dalilai ne kamin ya zamanto sun je ya zuwa ga masadik.
Na'am.
To sai zamanto kuma sai su sun yi amfani da abin da ya afku cikin tarihi, to shine daidai ɗin. Saboda haka ko ma ta yaya ne wannan mutum ya zo akan khalifanci ya riƙe ragama al'amura, to shi kenan shi khalifa ne kuma shi Imamu ne kuma nan shari'a take kuma dole a yi tamassuki da shi.
Na'am. Komai, komai ta'addancin da yayi.
Na'am, sannan bai kamata ba ka yi suka misali cikin jagorancin shi, cikin shugabancin shi.
Na'am.
Sannan abubuwan ma da ya yi misali wanda sun sa'a ma shari'a, sun sa'a ma hankali, bai kamata ka yi bayanin shi ba saboda suka ne cikin shaksiyan shi.
Subhanallah.
Akan wannan asasin ma ana cewa aƙidan ka bai inganta ba. Ana iya zamanto an fasikantar da mutum.
Za a ce wa ma mutum kafiri ne ma yayi sosai.
Na'am, ko a ce zindiki ne, a ƙarshe a ce kafiri ne kuma ana yanke masa hukunci.
Na'am.
Kaga duk irin wannan abubuwa ne wanda gaskiya sun shigo da matsaloli cikin addinin musulunci.
Na'am.
Kuma yau dun gaskiya musibobin da ake fama da su da kuma fitintun da ake fama da su akan wannan asasan ne.
Na'am.
Misali mutane ba su son su yi tarkizi akan nassi, ba su son su yi tarkizi akan abin da hujjoji na Alkur'ani da kuma sunna suke bayani.
Na'am. Na'am.
Suna son ya zamanto ta kowane hali ne sun kare wani abu wanda ya afku, ko ma ya wannan abin yake.
Gaskiya ne.
To kuma wannan shine za mu iya ganin kamar yanzu misali kaga waɗanda ya kawo alal misali in muka duba ɓangaren Muawiya da kuma Yazid ɗansa.
Da Yazidu ɗansa. Kowa ya san irin abin da suka aikata.
To ka gani?
Gashi nan.
To wanda misali da nassin hadisin manzo ya ce su ne fi'atul bagiya.
Na'am.
To ta yaya kuma suka zamanto kenan su ne waɗanda addini zai kasance kenan la yazalu hazal amr ko la yazalu islam ko la yazalu hazal din azizan ma waliyahum 12 khalifa kulluhum min Quraish.
Wakilan Manzon Allah. Halifofinsa kuma. Subhanallah. La ilaha illallah.
Ya zai zamanto misali irin su Ibn Hajar al-Asqalani ya zamanto an zana wannan mutane da unwanin masadik ɗin wannan hadisi tatacce na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Ya zano waɗannan abubuwan. To akramakallah, kaga hankali dai ba zai karɓa wannan al'amarin ba.
Ka gani? Da su kuma shi wannan ɗan shi Muawiya wanda kuma aika-aikan da ya yi na waƙan Ashura,
Yazid. Eh, Yazid.
wanda wasu malama sun kahurta shi akan wannan asasin, kuma banda kalmomin da shi kankan shi hurta wanda suke ishara kan
Na'am. Na'am.
ba da itikadi da wannan addinin, wanda a mahallin su an yi bayanin su. To duk da wannan kuma su ne jagororin wannan addini.
Na'am.
Amma bai zano Imam Hussein ba.
Ya cire Imam Hussein.
Alhali da nassan hadisin manzo ya ce Alhassan wal Hussein imaman qama wa qa'ada. Me yasa misali zai cire su? Zai cire Imam Hussein amma ya sa Yazid a mahallin shi. To wannan don tambayoyi ne wanda mutum zai tambaye kanshi, musamman in ka zo ƙasa ƙasa irin wanda ya zano irin su Walid bin Abdul Malik, wanda za ka samu ɗan uwan shi ma yana shaidan shi da abubuwa na fasikanci.
Subhanallah.
Da nassin wasu bayanan nasu sun zano za sun ce wane al-khalifatul fasik.
Subhanallah.
Khalifa kuma na annabi ya kuma sai kasance fasiki. To wannan maganganu ne misali wanda suke gangarowa daga su malaman. Kuma tatbiqat ne wanda za mu iya ganin sun zo a cikin littafan wa'annan malaman. To ina ga wanda su ba malamai ba.
Gaskiya ne.
Sannan me ake son a sa cikin kwakwalen mutane?
Kuma malaman nan dai dole suna da mabiya, kuma mabiyan za su yi koyi da su ne da abin da suka rubuta a littattafansu.
da abin da suka rubuta. Kenan dole zai kasance kenan idan mutum yana cikin irin wannan makaranta din zai kasance kenan tunanin shi yana a birkice game da abubuwa da dama.
Gaskiya ne.
Saboda kusan dole bai da wani mafaka, dole mashayar shi abin da aka rubuta ne wanda wannan malaman suka rubuta. Na'am, in yana son ya yi tunani akan 'yancin shi, kuma yana son ya yi tunani akan fahimtan shi, kuma yana son ya yi amfani da hankalin shi, to irin wannan yana cikin haɗari don ba son irin wannan usulubin. Duk mutum da yake neman 'yanci a tunanin shi kuma ke amfani ƙoƙarin yi amfani da hankalin shi, to yana da sauƙi ya zamanto ya bar wannan makarantar da yake koma zuwa ga makaranta wadda take gamsar da shi kuma take ba da ansa game da ishkalat ɗin da yake da shi.
Makaranta ɗin, gaskiya ne.
Saboda mutane galiban haka ne, in har sun nuho ka baka ba su ansa ba game da abin da suke nema, ko ka ba su ansa wanda bai gamsar da su ba, ƙetare ka suke su je wurin wani.
Gaskiya ne, inda za su samu amsa ɗin domin su samu nutsuwa a tattare da su.
Inda za su samu wannan amsa. To kuma galiban haka ne, misali ban da shi wannan hadisi akwai abubuwa da dama da ba mu samu ansan su a cikin wannan makarantu. Kuma muka samu ansan shi a cikin makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam. Wannan duk mutum da yake mustabsir ne yana iya gane irin wannan abubuwa. Akwai masadiq da daman gaske. To wannan kenan gaskiya akwai ban mamaki sosan gaske a ce irin wannan maganganu suna hitowa daga malamai. Tare da cewa idan kai muraja'an tarihin a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, dukkan shi tsarki ne, dukkan shi ɗaukaka ne, dukkan shi kusanci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan shi kyawun ɗabi'u ne, dukkan shi ilimi ne, yaƙini ne, gudun duniya ne, da dai duk wasu sifofi na kamala.
Ba wani laifi ɗaya da aka taɓa kama wani imami da shi akan
Amma fil muqabil za ka samu cewa babu wani abin a zo a ɗauka. Misali a ce mutum khalifa ne, amma ba wani abin da mutum zai ɗauka. Ba ka ɗauki ilimi a wurin shi dan bai da ilimi. Ba za ka ɗauki kyawun ɗabi'u a wurin shi dan bai iltizami da addinin ma kawai ya shigo ne wurin manfa'an shi kawai ya amfani da shi, amma ba wai dan yana itikadi da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Musamman su Banu Umayya suna da wani galiban suna ganin ma mulki ne annabci, ba wai annabci ba ne hakikatan. Gani? To wannan kuma don su ne galiban suka riƙe ragaman al'amura. Sannan kuma halifofi su ma na Banu Abbas za ka samu duk irin wannan ne.
Gaskiya ne.
Babu abin ɗauka a cikin abin da janibin ilimi, ba abin ɗauka janibin kyawun ɗabi'u. To ta yaya kuma mutum zai zamanto kenan shi ya gaje manzo sallallahu alaihi wa sallam?
Manzon Allah.
To hakan in ka koma ga su ma na horkon da Abubakar da Umar da Usman, kan wani asasi misali ya yi tatbiqin hadisin Isna Ashariya kansu misali, kawai akan asasin zamani ne misali. Amma misali babu wani dalili wanda yake tabbatacce wanda ya ce su ne za su yi jagoranci wannan addini ɗin.
Babu hadisi ko da za'ifi ne a karamakallahu.
To sannan tarihi ya nuna mana kaifiyan da suka zo akan wannan jagorancin da kuma riƙon ragama al'umma musulmi bayan manzo. Za ka samu cewa ba sun dogara ba ne da nassi. Wasu manganu ne wanda misali ba su iya zama dalili na inganta khalifancinsu. To kan wani asasi za a yi tatbikin shi?
Gaskiya ne.
Sannan muna buƙatar misali abin da muke da intizari ga su malaman, ya zamanto abin da muke jira daga gare su, ya zamanto sun ce mana misali ma'anan wannan hadisin shine misali da wane da wane ake ne, kuma ya zamanto suna istinadi ne da maganan shi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Tunda misali mutane ne ya ambaci adadi, ya ambaci sifofinsu, sannan cikin wasu hadisai ya ambace su sunayensu da malakubansu.
Na'am.
Abinda ake da jira da gare su ya zamanto sun nakalto irin wannan hadisan. Amma ba misali ba su zo su dubi tarihi su ga me ya afku cikin tarihi, sai su ɗabbaka wannan hadisan kan abin da ya afku a cikin tarihi, ko da ko waɗannan mutanen ba su cancanta ba.
Akan abin da ya afku a gai. Alhali ga asali can wanda ya kamata su bi.
Na'am, na'am, kuma
Sai ka ga kamar suna da wata nufaƙa da manzo.
shi ne.
Kamar suna ciki da manzo. Ya bar musu abu su bi sun ƙi su bi.
To gaskiya wannan mutum zai ga wannan sosan gaske, kuma kan wannan asasin suke raunata hadisai da yawa, musamman wannan hadisi wanda ya shahi Isna Ashar.
Mm. Subhanallah.
Tunda akwai wanda hadisin da nan gaba za mu ishara kan shi, wanda na wani ya zo ya tambaye
Na'am.
Ibn Abdullahi ibn Mas'ud lokaci na yana Iraq, yana musu karatun Kur'ani, wani ya tambaye shi kan cewa halifofin annabi nawa ne, misali wannan al'umma khalifa nawa zai kasance kenan a cikinta.
Na'am. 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 Na'am.
Sai ke cewa tun lokacin da ya zo Iraq ba wani wanda ya mai tambaya irin haka, ya ce ban da shi wannan.
Tambaya irin wannan. Na'am.
To saboda haka sai yake cewa lalle mun tambayi annabi kuma ya ce mana su 12 ne, kuma adadin nuqaba na Bani Isra'ila, tun zababbun jagorori daga cikin Bani Isra'il su 12.
Na'am. Mm.
Kenan wanda wannan shi ma yana nuna mana wannan hadisin sai zamanto kenan sun yi ƙoƙarin raunata shi.
Na'am.
Yana daga cikin hadisan wanda suka ce sanadin sha da rauni.
Subhanallah.
To haka suke bibiyan hadisan suna ta'aliki a kansu, saboda kawai idan an inganta wannan hadisan to dole zai kasance makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam tana da madogara.
Ma'ana dole zai kasance na'am ita ce a sama. Mm. To sai a ƙoƙari a raunata shi domin kada ma a samu dogaran.
Ko da kun ba za a baka bayani ba akan shi.
Mm. Subhanallah.
Ko da kun ba za a baka bayani akan shi. Wannan shine abin da su.
Na'am. Mm.
Wannan bayanin nashi ya zo a cikin Fathul Bari cikin mujalladi na 13, shahi na 265.
Na'am. Mm.
Sannan akwai magana na shi ma Al-Hafiz Jalaluddin As-Suyuti.
Na'am.
Shi ma a cikin littafin shi Tarikh al-Khulafa, shahi na 27, faslun fi muddatil khilafa fil Islam.
Na'am. Na'am.
Shi ma zo cikin fasali wanda yake bayanin muddan khilafanci a cikin musulunci.
Eh.
To shi ma za ka samu cewa ga bayanin da yake yi shigen bayanin da ya gabata, kuma gaskiya shi ma ya fi ban mamaki sosan gaske game da shi abun da yake tatbiqat ɗin da ya yi game da shi wancan wanda ya gabata.
Na'am. Subhanallah. Mm. Na'am.
Yake cewa wa ala haza faqad wujida min al-ithnai ashar khalifatan al-khulafa al-arba'a.
Mm. To shi kuma guda huɗu ya kawo.
Yace kenan idan an ce ya zai kawo sauran, amma dai ba zai cika 12 ba.
Mm. Na'am. Na'am. Shi bai kai 12 ba ma balle bai kai ma'ana adadin ba ma balle abun nan.
Eh, na. Bai kai adadin ba. Eh, saboda tana yawa yana da ja game da wasu.
To.
An samu kenan khalifofi guda huɗu kenan.
Mm.
Shi ma dai tatbiqin da yake son yi na wannan hadisin kan waɗannan masadiq ɗin, zaga cewa yana son ya ɗabbaka ne kan abin da ya afku a cikin tarihi.
Mm. Na'am.
Inda abin da yake cewa faqad wujida min al-ithnai ashar khalifatan al-khulafa al-arba'a.
Mm. To fa.
Kenan an samu kenan abin da ya afku kenan akan wannan asas kenan da shi Abubakar da Umar da Usman da Imam Ali alayhi salam wal Hassan alayhi salam.
Mm. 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 Mm.
Shi ma kaga bai kawo Imam Hussein ba, sai ce wa Muawiya.
Na'am, sai sa Mu'awiya ciki.
Kaga saboda su miyar ɗin da suke ɗauka a kai kan cewa dole ya zamanto mutumin ya riƙe ragaman wannan khalifanci da ya zamanto ya riƙe hukuma.
Mm. Abubuwan da suka afku ne. Mm. Na'am. Mm.
In ba haka nan ba kenan imamancin shi bai inganta ba.
Na'am.
Wanda mun yi raddin wannan tunanin kan cewa bai zama kenan, bai samun shiga a cikin tunanin addinin musulunci.
Gaskiya ne. Ba shi da dalili, eh, ba shi da tushe.
Wa Muawiya wa Ibn Zubair. Kaga kenan in ka aza waɗannan, wa Umar bin Abdulaziz. Kenan in ka aza waɗannan da ya jero akan wannan huɗu, kenan za su kasance nawa kenan? Sai ke cewa haula ya thamaniya. Wannan takwas kenan. Kenan ka ɗauki huɗu na farko da Imam Hassan da Muawiya da Ibn Zubair da Umar bin Abdulaziz, kenan huɗu kenan, ka aza su ga wannan hudun, takwas kenan.
Na'am, to yana da shakku da ragowar kenan.
To yanzu an samu takwas. Sai ke cewa wa yuhtamal. Ana ihtimali an yudamma ilaihim al-muhtadi min al-abbasiyyin. Ana ya ƙara muhtadi daga cikin khalifofin Abbasiyawa, a ƙara shi zuwa waɗannan. Li'annahu fihim ka Umar bin Abdulaziz fi Bani Umayya. Saboda shi Muhtadi al-Abbasi kamar Umar bin Abdulaziz yake cikin Bani Umayya. Tunda Bani Umayya cikin su shi wannan shine khalifa dai wanda ake ganin cikin su wanda ya riƙe ya kwatanta adalci, shi Umar bin Abdulaziz. To su ma suna ganin, su ma Abbasiya suna ganin shi ma al-Muhtadi kaman shigen shi ne a cikin su. To shi ma nan wurin za mu iya ganin tara kenan ko?
Eh.
Wa kadhalika zahir lima utiyahu min al-adl. Shine abin da ya ishara kenan janibin wannan adalcin da suka kwatanta a lokacin shi. Sai ki cewa wa baqiya al-ithnan. To misali nan wurin tara ne ya zana. Sai ce kuma sauran biyu. Biyu na aka ƙara su ga tara.
Ya zama 11 kenan.
Ya zama 11.
To ina na sha biyu?
Ana magana 12. Na gani. Baqiya al-ithnan, sai ce al-muntaziran. Wato wanda ake jira.
To su waye kenan? Su bai faɗi sun su.
Ahaduhuma al-Mahdi. Li'annahu min ali baiti Muhammad. To wannan dalilin wai saboda shi ali baiti Muhammad ne. To me yasa ba kawo Imam Hussein ba?
Gaskiya ne.
Shi baya daga cikin Ahlul Bait.
Me yasa bai kawo Imam Zainul Abidin?
Me yasa ba Yawa. To kaga duk wannan tambayoyi ne wanda in mutum yana karanta waɗannan bayanan nasu game da wannan hadisin, tambayoyi suna zuwa mai sosai kuma yana buƙatar an san su.
Gaskiya ne.
To shikenan kuma kenan iya maganan shi kenan abin da ya hadisin.
A nan ya tsaya.
To Ina ɗayan wanda ake jira shi kuma wane ne?
To ai kaga 11 ya kawo.
Tunda an kawo misali ya ce wa baqiya al-ithnan al-muntaziran ahaduhuma al-Mahdi li'annahu min ali baiti Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. To ina gudan? Kenan a ƙarshe kenan guda 11 kenan za mu iya ganin kenan ya jero kenan kamar da Abubakar da Umar bin Khattab, Usman bin Affan da kuma Imam Ali alayhi salam, Imam Hassan alayhi salam da kuma Muawiya da Abdullah bin Zubair, Umar bin Abdulaziz al-Muhtadi billah da kuma Zahir bi amrillah. Sannan kuma al-Mahdi al-Muntazar. To na 12 shine muntazar akhar majhul. Shi kan wannan ba a san shi ba.
Ikon Allah.
Shi kan kanshi bai san wane ne ba.
Kai, malaman nan sun yi yawo da hankalin mutane a kan
To ka gani. Kuma duk kauce-kaucen da ake yi game da abin da ya shahi wannan hadisin shine kada ya zamanto an yi muwafaka da abin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta ɗoro a kan shi. Tare da cewa shine tatbiqin da in aka zo aka ɗabbaka ba wani ja a kan shi.
Ba wani ja, mutane za su karɓa su bi. Amma ina?
To ba za su yadda ba.
Kai, subhanallah.
To wannan shi akalla kaga yana da mawqifi da Yazid bai kashi ba.
Bai sa Yazid ba.
Dan kaga bayanin da ya kan Yazid ya musamman kan abin da ya shahi harin da ya kai a Madina. Ya yi maganganu kan shi sosan gaske.
Ya keta alfarman Madina da sahabban manzo an yi abun nan ɗinsu sosai.
To ka gani Na'am. To kaga wasu wani lokaci za ka samu wasu suna sa wasu daga cikin wanda tarihi ya gwada ko su wane ne, wasu kuma ba su sa su, suna ɗan kwatanta adalci wannan ɓangaren.
Na'am. To ina jin ko da rashin sa shi Yazid bin Muawiya ne ma da bai yi shi sa ma ba su cika 12 ba. Ba mamaki.
Shi ne, amma misali da wani ma'ayir ne misali suka sa su. Wani ma'auni ne suka nuna cewa waɗannan su suka cancanci wannan makamin, sannan kuma su ne annabi yake nufi.
Akramakallah, ba wani ma'auni da hankali zai karɓa.
Kawai abin da ya afku ne a tarihi.
Abin da ya afku shi suka saka.
Shi ne kawai. Wanda ya musu sun sa, wanda musu ba ba su sa ba. To haka kenan wannan bai iya ya gamsar da mu.
Na'am.
Kuma lokaci guda bai iya yarje mana kenan waɗannan ya zamanto su ne za su yi mana bayanin addinin musulunci.
Addinin musulunci, gaskiya ne.
Kuma yana da dole ya zamanto kenan muna taka tsantsa da duk abin da zai hito daga gare su da kuma bayanan da suke game da irin wannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Saboda bai yiwuwa ya zamanto mutanen da tarihi ya nuna su a matsayin wanda suka yi zalunci.
Gaskiya ne.
Misali fi'atul bagiya, wanda manzon Allah ya sifanta su da jama'a zaluma, kuma su kashe sahabin shi Ammar bin Yasir a yaƙin Siffin.
Na'am.
Kuma ta bayyana ɗin haka ne, magana annabi da ya game da su haka ne. Bai yiwuwa ya zamanto kuma su ne suke jagoranci kan wannan addini.
Gaskiya dai kam.
Ko wanda suka kashe jikan manzo sallallahu alaihi wa alihi, suka shahadantar da iyalan gidan tsarkaka.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Bai yiwuwa ya zamanto kuma a ce su ne suke jagoranci akan wannan addinin, ko gare su an shi wannan addini, ko a ce da su ne shi wannan addinin zai ɗauki izza.
Na'am.
Kaga kenan misali su mafi yawan waɗanda suka baƙantar da tarihin addinin musulunci su ne ake son a ce mana su ne jagororin wannan addini ɗin. Wanda duk wani maƙiyi wanda zai rubutu kan tarihin addinin musulunci ko zai rubutu kan shi wannan addinin, za ka samu cewa in dai ya zo ɓangaren su yana jin daɗi.
Na'am.
Saboda duk abin da suka yi yayi yana yin daidai da ra'ayinsu, kuma su ma haka suke son ya zamanto su ma duniya ta'arifin addinin musulunci.
Gaskiya ne.
To kuma a ce wannan su ne jagororin addinin musulunci. Don kuma sifofin da suka jingina wa manzo sallallahu alaihi wa sallam, don akan asasan menene da ya zamanto kenan su waɗannan sun yi tabririn ayyukansu.
Sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ne.
Abubuwan da suka yi na muni a tarihi, su ce to ai annabi ma yana yi. To shi kenan kawai.
Na'am.
To kuma wanda za su zo su naƙalto wannan addinin, irin waɗannan bayanan za su gani, kuma shine za su nuna ma duniya.
Kuma za su ɗabbaƙa shi a aikace sosai.
To wannan yana nuna mana gaskiya muna buƙatan ya zamanto kenan mun yi amfani da hankalinmu, kuma yana buƙatan ya zamanto nassi a ko da yaushe shine ma'auninmu.
Na'am.
Misali malami zai ce misali wannan su ne imamai ko wannan su ne khalifatun, ina nassi a kansu?
Babu. Babu nassi.
Me dalili akan cewa wannan su ne? Ko ya ce misali wannan hadisin yana ana ɗabbaka shi akan waɗannan, to za mu tambaya kenan a nan wurin misali da wani dalili za a ɗabbaka wannan hadisin akan waɗannan mutanen.
Na'am.
Menene mizar da wannan mutane suke tattare da shi wanda suka cancanta ya zamanto an ɗabbaka wannan hadisin a kansu?
Na'am.
To za mu samu cewa asasan babu wani miza wanda adda, babu wani sifa na kamala wanda ya akan asasan shi ya cancanta ya zamanto kenan mutanen sun yi jagoranci akan wannan addini.
Gaskiya ne.
Wanda da sarraha su kan kansu mutanen kan cewa ba su cancanci wannan al'amarin ba.
Na'am.
Ba su istinadi da nassi na magana na manzo sallallahu alaihi wasallam akan jagorancinsu. Kenan bayan da su kan kansu ba su itirafi da abin da suke a kai.
Na'am.
Sai dai kawai abubuwan da suka ingiza suna son shugabanci, son jagoranci, ya zamanto kenan aka ƙwace abin daga ahalin shi, aka ajiye shi inda yake ba wurin ahalin shi ba.
Na'am.
Wani yana daga cikin alamomin tashin alkiyama.
Gaskiya ne.
Jingina al'amura ya zuwa ga mutanen da ba ahalin shi ba. Kuma wannan addini na musulunci an jarabe shi da wannan sosan gaske.
Gaskiya ne.
Ta yanda waɗanda aka ce su ne jagororin wannan addinin, wanda su ne aka ce tun da su suka ja ragama al'amura to su ne.
Na'am.
To kuma su ba ahalin wannan abin ba ne.
Na'am.
Sai zamanto wanda su ne ahalin abin ya zamanto su ne mazlumai.
Na'am.
Su ne wanda aka ƙwace musu haƙƙinsu. Su ne waɗanda aka nisantar da su. Su ne waɗanda aka yi ƙoƙarin ɓadda tarihinsu, aka yi ƙoƙarin ɓadda maƙaminsu da kuma falalansu.
Subhanallah.
Wanda har yau wannan mazlumiya ɗin yana nan.
Har yanzu in mutum ya ce su ya riƙe su, yana tare da su, su ya ji ya gani a matsayin jagorori, to yana haɗe da wannan waƙi'a ɗin.
Sosan gaske.
Wannan mazlumiyar tana bibiyarsa.
In sawa'an kana son kai bayanin falalan Ahlul Baiti ne alaihimussalam, ko kana son kai bayanin mazlumiyan su ne, to za ka ji cewa ana ƙoƙarin nuna maka ba haka ba ne.
Ƙwarai ma kuwa.
Za a nuna maka cewa kana wuce iyaka kuma kana zurfafawa kuma ka cika zaƙewa akan al'amura, ba haka ba ne, ba a son ma magana.
Gaskiya ne.
To amma ita ce gaskiya. Kuma gaskiya ita ce take tabbata.
Gaskiya ne.
Kuma waɗanda aka sifanta da cewa su ne jagoran addinin Musulunci, babu wani dalili akan wannan. Kuma bai canza abin da shi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana ba. Mutane ya rage ma misali. Shi wanda yake son ya bi waɗanda Allah da manzo suka ayyana, to ga hanya nan. Kuma ga bayanan nan, kuma ga dalilan na malamai. Waɗanda kuma suke son su bi wani hanya wanda ba wannan ba, shi ma suna da zaɓi.
Gaskiya ne.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai tilastar da kowa ba. Saboda haka kowa na da zaɓi ya bi abin da zai bi, amma dole mutum ya san kan me yake yin addinin shi. To abin da kake a kan shi na aƙida ko na hukunce-hukunce ko kyawun ɗabi'u, kana buƙatan ka san menene ka dogara da shi, akan wani asasi ka aƙidantu da shi, kan wani asasi ka shari'antu da shi, akan wani asasi ne ka ɗabi'antu. Dole kana buƙata ka sani.
Gaskiya ne.
Domin in har haka bai samu, zai kasance kenan wal azubillah mutum zai gamu da Allah Subhanahu wa Ta'ala bai da hujja. Wannan kuma zai kasance kenan wal azubillah mutum ya yi asarar rayuwar shi gaba ɗaya.
Subhanallah.
Wal azubillah.
Kaga mutum ya taɓe kenan, akramakallah.
To wannan shine mu abin da muke bayani kan cewa misali imamancin nan yana da asali a cikin sunna. Kuma masadiq ɗin da annabi yake bayani game da abin da ya shafi halifofi a bayan shi 12 ne. Cikin iyalan gidan shi ne ake samun shi. Da dalilai da daman gaske. Sannan waɗanda su malaman sunna suka yi ƙoƙarin tatbiqin wannan hadisi a kai, gaskiya ba su cancanci wannan makamin ba, kuma tarihi ya nuna mana hakikanin waɗannan mutane. Saboda haka babu wani dalili akan tatbiqin wannan hadisi akan waɗannan masadiq ɗin.
Na'am, to akarmakallahu.
Na'am, kaman Lokaci ya yi.
Ana nuna mun lokaci haka na yayi da za mu sake komawa hutu.
Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah, muna godiya, Allah ya saka alkhairi.
Allah ya sa amfana.
Masha Allah. Masu kallon mu, ana nuna mun lokaci yayi da za mu sake komawa hutu. Idan mun dawo daga hutu za mu buɗe layukan wayanmu domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmawan a cikin shirin, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Kafin mu tafi hutu mun yi bayanin idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawan a cikin shi shirin. Sai ya kasance cewar da Allah ana ɗan taƙaitawa saboda masu kallo kowa yana buƙatar shi ma ya ba da gudunmawa a cikin shi wannan shirin, kuma ya kasance in za a bugo waya ma'ana an tattauna a kan maudu'in da muka yi bayani a kansa. Insha Allah. Za mu shiga cikin saƙonnin da kuka aiko mana kai tsaye. Saƙonmu na farko ya fito daga Umar Zubairu Samina, ke ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari. Ka miƙa min gaisuwa ta ga Sheikh Harun Abdulsalam. Muna godiya, muna fahimta sosai. Allah ya ƙara wa Malam basira, ya ƙara ɗaukaka wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, daga Umar Zubairu Saminaka. To masha Allah, Malam Umar Zubairu Saminaka, saƙonka ya shigo kuma mun karanta. Allah ya amsa mana addu'o'inka da ka yi mana. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga, ya ce Alwilaya TV Hausa, barkanku da warhaka, ya aiki, da fatan malam zai koma gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Muna jin daɗin wannan shirin sosai da sosai. Daga Ibrahim Mukhtar Zaria. Na'am. Ina fatan alheri a gare ku, fili Zakzaki insha Allah. To masha Allah, Malam Ibrahim daga Zaria kenan, muna godiya. Sai Sa'idu Bomo Zaria yake cewa assalamu alaikum Malam Mustapha Sa'id, cikin shiri na Magada Annabawa, ina muku fatan alkhairi.
Allah ya ba mu ceton a'imma Ahlul Baiti alayhi salam. Ina gaida malaminmu mai jawabi na kusa Idu Bomo Zaria. To insha Allah malam ya ji kuma yana amsawa. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga wajen Yakubu Musa Fateskum, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka muku da alkhairi da fayyace gaskiya, daga Yakubu Mustapha Jori Potiskum. To masha Allah, Malam Yakubu, Allah ya amsa mana. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Mustapha Gadon Ƙaya, ya ce assalam Alwilaya TV Hausa, don Allah ina son a taimaka min da wannan waƙar. To masha Allah, masu kula da waƙa za su taimaka maka. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga Haruna Musa Azare, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna sauraron ku, muna saurara kuma muna ƙaruwa da wannan karatu, muna gamsuwa sosai. Allah Ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya haskaka fuskokinmu da fitowar Malam hafizahullah daga hannun azzalumai. To masha Allah, Allah ya amsa mana wannan addu'o'in naku. Saƙonmu na gaba ya fito daga Rabi'u Dahira Suleja, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka da alkhairi akan wannan shiri. A gaskiya muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku, daga Rabi'u Da'ira Suleja. To masha Allah ma Rabi'u, Allah ya amsa mana, muna jin daɗi mu ma da kuke ba mu gudunmawa a cikin shi wannan shirin. Saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah, to Muhammad Adamu daga Nijar, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya ƙara muku tabbata akan gaskiya da haƙuri. To muna tare da wani bawan Allah akan layi. To assalamu alaikum wa rahmatullah, dawa muke tare? Assalamu alaikum. To wayarsa dai ta yanke, da fatan zai sake dawowa. Ya ce da Adamu Muhammad Niger, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya kara muku tabbata akan gaskiya, daga Muhammad Adamu. To masha Allah. To masha Allah. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Shehu Ɗari, ya ce salam, don Allah a miƙa min gaisuwa, muna jin daɗin wannan shirin naku, kuma don Allah a sa numba ta a cikin group ɗin Alwilaya TV Hausa. To insha Allah waɗanda suke kula da group ɗin za su saka ka. To insha Allah muna tare da wani akan layi haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah malam, barka da ƙoƙari malam.
Yauwa, barka ka dai, da wa muke tare?
Malam, kuma tare da Ibrahim Fitar ne daga Najeriya, Zaria.
Na Malam Ibrahim Mukhtar, sannu da shigowa cikin wannan shirin.
To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya koma da malam gida lafiya.
To ilahi.
Idan yake da ɗan tambaya ne malam.
Na'am.
Na'am.
Bismillah.
Malam, da Allah nake cewa wai yanzu kamar yadda ya zama na cewa wannan karatukan da ake jorowa da kuma hadisai da sauransu. Da Allah su malamai kamar malaman suna sun san da wannan abubuwan suka ƙi bayyana gaskiyan koko a'a kin gaskiya ne kawai, ko kuma sun sani din ne kawai suka ƙi bayyanarwa? Wannan tambayan kenan. Sannan kuma idan ya zama da cewa kamar yadda bayan Allah wasu suna sauraron ka suna ji, sai mutum ya ji ya tabbatar ma cewa wannan gaskiya ne, amma yake shi ba zai ji ba saboda shi'a ne suka kawo. To malam, me hukuncinsa? Na gode, da fatan za a tashi lafiya, kuma Allah ya kara wa ma'aikatan Alwilaya ɗaukaka, kuma da karke na roƙon Allah ya kwato mana jagoran mu a hannun azzaluman nan, alfarman sai da Zahara, ya kara musu lafiya.
To insha Allah.
Malama Zinatu.
Malam Ibrahim Mukhtar.
A tashi lafiya.
Na'am, muna godiya sosai.
Allah ya saka.
Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah malam zai baka amsa. To muna tare da wani bawan Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunan malamin da muke tare?
Kuna tare da Malam Isa Zaria.
To Malam Isa Zaria, bismillah, muna jinka.
To ni ina fatan Allah ya fito da malam, Allah ya kunci malam.
To masha Allah, ilahi ya rabbi.
Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara muku lafiya.
To ilahi ya rabbi. To masha Allah. Muna godiya sosai. Muna godiya da fatan alkhairi, Malam Isa. To dawa muke tare akan layi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Dawa muke tare akan layi? Na'am. Ana jin mu ko? Assalamu alaikum. To baya jin mu, da alamar wayarsa ta yanke. To assalamu alaikum warahmatullah. Yauwa, ya sunan malamin da muke tare? Na'am, ana jin mu? Yauwa, to muna jin ka yanzu. Ya sunan malamin da muke tare?
Yawwa, sunana DSP Abubakar Muhammad.
DSP?
DSP Abubakar Muhammad.
BSP Abubakar Muhammad. To bismillah. Muna jin ka.
Yawwa, na Nigerian Police daga nan Lagos Police Command.
To masha Allah, muna jin ka, bismillah.
Wato malam, hakikanin gaskiya duk abubuwan da suke faruwa a bisa a wannan ƙasa tamu, a bisa wannan harka da ake yi, kowa ya san zalunci ne wato ake wa wannan mutane. Sai dai fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya kwato malam lafiya, Allah ya ƙara malam lafiya, Allah kuma ya fito da shi daga hannun wannan lamari, albarka annabi. A tashi lafiya.
To ilahi ya rabbi. To muna godiya DSP, DSP kowa BSP, muna godiya sosai. Mun gode sosai, Allah ya amsa. To insha Allah sai to saƙonmu na gaba. Saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah babu suna dai. Ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi musamman gare ku. To assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. Ana jina? Assalamu alaikum. To dai ba sa jina. Kusan ana ta kira ka, wato ko a samu matsalar network kenan. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, ya sunan malamin da muke tare?
Sunana Ɗanlami Sale daga Jos.
To bismillah Malam Ɗanlami, muna jin ka.
Muna wa malam fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin imani da ƙarfin ilimi.
Na'am.
Wannan hujjoji da ake bayarwa lallai ko maki ya san gaskiya ne, san zuciya ne kawai da shedanci yasa ba za su bi ba.
Na'am.
Mu ji Allah ya ƙara mana imani da soyayya ga Ahlul Baiti, Allah ya kwato mana jagoran mu sai Zakzaky, ƙara mai lafiya.
Ilahi ya rabbi.
Masa gida zara. Tashi lafiya.
Insha Allah.
To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kubutan mana da malam daga hannun wannan mahukunta na azzalumai. To insha Allah saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah daga Maraɗi, ce amincin Allah ya tabbata gare ku Alwilaya TV Hausa, ya ƙoƙarin ku, Allah ya tabbatar da mu daga mai sauraron ku a kullum, Zainab Bukar Maraɗi. To Malama Zainab, muna godiya sosai.
Allah ya saka.
Saƙonmu na gaba ya fito daga shi ma dai ba suna, ya ce assalamu Alwilaya TV Hausa, ina jin daɗin shirinku mu leƙa mu gano, to da sauraron shirye-shiryenku gaba ɗaya da magada annabawa, Allah ya taimake ku. To ilahi amin. To muna tare da wani bawan Allah akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, ana jin mu? To da alamar dai yau muna ɗan fama da matsalar network. To salamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da alamar ta yanke ita ma dai. Mutane suna ta ƙoƙarin kira, sai dai yanayin network ɗin sai a hankali. Insha Allah. Saƙonmu na gaba ya fito da Bakir Muhammad, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙa gaisuwa ta ga manyan malamai, Allah ta'ala ya ƙara basira, ya ƙara ɗaukaka, ya ƙwato mana malam Daga hannun azzalumai. Sai saƙonmu na gaba da ga nambar da ta ƙare da 5618 ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina son a miƙa min gaisuwa ta ga malam da kuma mai gabatarwa. Muna godiya, da fatan za ku tashi lafiya." To insha Allah, muna godiya mu ma, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga, ya ce, "Assalamu Alwilaya TV Hausa." Bilyaminu Tukur ya ce, "Assalamu Alwilaya TV Hausa, ina ba ku shawara ku dinga sa masu gabatarwarku suna faɗan kafafen sadarwarku na zamani." To, salamu alaikum, muna tare da wani malami akan layi. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. To dai yau dai sai a hankali network ɗin namu. To insha Allah, Allah ya gyara mana, ya daidaita mana. To shi wannan bawan Allah yana ba da shawara ne cewar a sa masu gabatar da shi wannan shiri ɗin, waɗanda suke gabatarwa kenan, su dinga bayyana kafafen sadarwar da ita Alwilaya TV Hausa take amfani da su kenan. To insha Allah. To kusan saƙonnin namu, ga wani saƙo guda ɗaya da ya shigo daga Abdullahi Girgir Yobe, ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, daga Abdullahi Girgir Yobe. Malam mai gabatarwa, a miƙa min gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wa Muslimin, da fatan Allah ya saka da alkhairi, a tashi lafiya, Abdullahi Girgir Yobe." To masha Allah, Malam Abdullahi Girgir Yobe, saƙonka ya shigo. Sai Abubakar Umar ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, sannun ku da ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi." To muna tare da wani bawan Allah akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To ya sunan malamin da muke tare?
Sabiu Mahmud ne daga Kano.
Na Malam Sabiu, bismillah, muna jinka.
To Allah bai saka da alkhairi, Malam Yusuf ne zan ce ko?
Malam Haruna Abdulsalam.
Eh, a kai din dai mai gabatarwa.
Mustapha nake, Mustapha. Mustapha suna.
Malam Mustapha, Mustapha, to lalle wannan irin namijin ƙoƙari da kuke, sai dai Allah ya saka muku.
To masha Allah.
Don irin wannan bayani da malam yake yi, yanda malam yake bayani a natse, da yanda yake kuma yin bayanin yanda jama'a duk wanda yake neman gaskiya, daman da mai neman gaskiya akwai wanda shi ɗabi'ar shi neman gaskiya yake yi.
Na'am.
To duk wanda yake neman gaskiya, insha Allahu, in dai Allah ya sada shi da ku, to da izinin Allah zai samu abin da yake nema.
To masha Allah.
Abin da mu za mu ce kullum, Allah ya ƙara wa malaman Alwilaya daraja da ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara haskaka Alwilaya.
Na'am. Ilahi ya Rabbi.
Ya Rabbi.
Malam Haruna, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri, muna godiya kuma Allah ya saka muku.
Kuma haƙuri da kuke yi da jama'a, don saboda babu wanda zai iya kira mu dai malamanmu na Ahlus Sunna, wallahi ba wanda zai iya kira.
Na'am.
Saboda mutum kafin ya kira ma in zai saurare ku, ko da ya zo da wani niyya, to in karatun da za ku yi kawai zai kasa ma abin da zai faɗa, don abin da yake nufin zai ji an warware shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka addu'a Allah ya saka da alkhairi, muna godiya sosai.
To masha Allah, Malam Sabiu.
A tashi lafiya.
Allah ya saka alheri, muna godiya.
Muna godiya Malam Sabiu, Allah ya saka. Allah ya saka da alkhairi. To akramakallahu.
Hayyakumullah.
To bara mu amsa waya sai mu
Insha Allah.
Mu wayo wajen saƙon tambayar wannan bawan Allah.
To, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Yauwa, da wa muke tare a kan layi?
Sunana Ahmed Sharif Shu'aibu, Kano.
Na Malam Ahmad, bismillah.
Da Allah ina so malam ya ƙara yin bayani dangane da waɗannan hadisai.
Na'am.
Kamar abin da ya shafi cewa kulluhum min Quraish.
Na'am.
Saboda su yan uwanmu Ahlus Sunna, kamar ma yan Wahabiya.
Na'am.
Suna ganin waɗannan wanda aka lissafa din wai suna daga cikin Quraish.
Na'am.
Don haka shi yasa idan an sami waɗanda ba su fahimci ne addini ba, sai su yi la'akari da cewa tun da manzon rahama ya ce kulluhum min Quraish, to wai su ma suna da jibi da Quraish.
Na'am. Na'am.
To a ƙara yi wa al'umma bayani gamsasshe wanda za a nuna inda ya imtisali da ahlul baiti wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya nuna cewa waɗannan su ne magada na bayana.
Na'am.
Idan aka yi haka, to al'umma za su ƙara fahimta, saboda ana rudar al'umma da shi wancan cewa ne kulluhum min Quraish.
Na'am.
Don haka muna muku fatan alkhairi.
To, masha Allah.
Allah Ubangiji ya taimaka mana.
Na'am, ilahi ya rabbi.
Ya ƙara haskaka wannan tasha ta Alwilaya.
Amin ya
Kuma malam Allah ya haskaka kirjinsa, ya ƙara masa imani.
Amin ya Tare da ku insha Allah.
To, masha Allah.
Fahimta. Allah ya taimaka mana.
To, muna godiya, Allah ya saka alkhairi.
Jagoran mu Malam Sadi.
To, masha Allah, muna godiya.
Ya saka alheri.
Muna godiya, Allah ya saka alkhairi.
Masha Allah.
Akramakallah, zan wayo gare ku domin lokacin yana ƙara ƙurewa.
Eh, na'am. Akwai tambaya ina wannan Malam Ibrahim Zaria.
Saura kaɗan. Yawa, tambayar da wancan bawan Allah ya yi. Na'am.
Ya kawo game da abin da ya shahi shin malaman ahli sunna wannan hadisan da ake bayani, shin ba su gansu ba ne?
Na'am. Na'am.
To, cikin bayanin mu shigan wannan bayanin ya gabata kan cewa lallai waɗanda suke karatu daga cikinsu, suke bincike daga cikinsu, sun ga wannan hadisan.
Na'am.
Kuma ga irin bayanan da su malaman da suka rubuta wannan littafan kan kansu suka yi, kuma sun gansu.
Na'am.
Na'am. Akwai kira ne?
Ana nuna mun kamar akwai wani ne akan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wani irin kana ji? Gashi nan ina yi recording ne. Gashi nan.
Da wa muke tare akan layi?
Ka sauke kenan. Ga number one.
Salamu alaikum. To dai baya jin mu, yana ta surutu. Da za a ba mu 'yan mintuna saboda 'yan tambayoyi da aka yi. Na'am, akramakallah, zan dawo gare ku.
Okay.
Bismillah.
Kenan za mu iya ganin kenan lallai ba shakka sun ga waɗannan bayanan, sun ga wannan hadisan.
Na'am.
Sannan sun ga bayanan da su malaman su suka yi akai. Shine muke cewa a nan ne kenan mutumin da yake da 'yanci a cikin tunanin shi, kuma yake amfani da hankalin shi, kuma neman gaskiya ya dame shi, bai iya zamanto ya haƙura
Na'am. Na'am.
da ganin waɗannan hadisan da kuma bayanan da wannan malaman suka yi game da wannan hadisan wanda bai kama hankali, bai gamsarwa.
Gaskiya ne.
Bai yiwa ya zamanto kenan sun zauna ba su nemi tambayan ba a wani wuri, ba su nemi ansan tambayan a wani wuri ba.
Na'am.
To kuma wanda suke yin wannan su ne kuma suke samun shirya ta hanyar zuwa makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am.
Duk waɗanda suka bar makaranta ta Ahlus Sunna suka zo a makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, sakamakon ire-iren waɗannan abubuwan ne.
Na'am.
Zaga hadisi gashi ya inganta, yana bayani akan abin da ake magana akan shi.
Na'am.
Amma kuma bayanin malamai da suke game da wannan hadisai na makaranta na Ahlus Sunna bai gamsarwa.
Na'am.
Yanzu kan bayanin da muka gani na Ibn Hajar al-Asqalani da bayanin Jalaluddin As-Suyuti game da hadisin Isna Ashar, ba mu iya mu gamsu da shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko misali ka kasa ba mu adadi wanda ya daidai da adadin da hadisin annabi ke magana, ko kuma ka sa mutane wanda tarihi ya shaide su
Ba mutanen kirki ba ne.
Na'am. Kenan ba mu iya mu gamsu. Dole za mu nemi ansan tambayan mu a wani wuri.
Gaskiya ne.
In muka same shi kuma inda ya dace za mu karɓa.
Gaskiya ne.
To amma tambaya ta biyu kan cewa misali me hukuncin shi wanda ya ga wannan kuma gaskiya ta ya ƙi bi, wannan baya da hujja.
Kuma ya ƙi bi.
Duk wanda hadisi gaskiya ya bayyana masa, hujja ya bayyana masa, kuma ya ƙi bi ya bi son ran shi, baya da hujja.
Gaskiya ne.
Saboda haka akan wannan asasin ya zamanto ma'aunin mutum gaskiya ne, kuma in ya ganta ya riko da ita kuma ya bi, shine mahuta kawai.
Na'am. To akramakallah, wannan mai tambaya na ƙarshe ƙarshe.
Eh, na'am, wannan tambaya na ƙarshe shi ma mun ɗan ishara game da wannan kan cewa akwai hadisin da ya ce kullum min bani Hashim, kamar abin da ya zo cikin Yanabi'ul Mawadda na Al-Qunduzi Al-Hanafi, ya ishara kan wannan kan cewa banda cewa dukansu da Quraish ne, dukansu daga bani Hashim ne.
Na'am.
Sannan banda wannan Da dalilin hadisu Sakalain da muka ce kenan dole su wannan a'imma din dole za su kasance cikin Ahlul Bait ne.
Gaskiya ne.
Kenan duk wanda ta tabbata cewa shi ba Ahlul Bait ba ne, ba maganan cewa wannan hadisi ya shahe shi.
Baya cikin su. Ba wani batun don an ce kullum min Quraysh kuma ya kasance ya shiga ciki.
zamanto yake Ko yana da alaƙa da su ko yana da dangantaka na sababi ko abin da ya kama da haka. Duk wannan ba zai taso ba, saboda dole ya zamanto kenan yana daga cikin Ahlul Bait ne. Ba daga cikin Ahlul Bait, saboda haka wannan hadisin ba zai shahe shi ba.
Na'am. To akramakallahu, ana nuna mun lokacin yayi Sosai da sosai, muna godiya.
Insha Allah, lokaci ya insha Allah. Zama mai zuwa da insha Allah za a ƙara bayani akan wannan tambayoyin insha Allah.
Na'am, to masha Allah.
Fatan mun amfana insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya amfanar da mu abin da kai mana bayani a cikin wannan karatu.
Insha Allah. Ahsanta.
Insha Allah, masu kallon mu, wato a nan ne gaba ɗaya lokacin ya riga ya ƙure mana, muka so ƙarshen shi wannan shirin a wannan mako, sai Allah ya kai mu mako na gaba. A madadin Sheikh Harun Abdulsalam da ya mana jawabi, ne Mustapha Said Ibrahim da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.